Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alpha Din Marshal, kashi na 29. Kallon Marshal da ta Sa'id yayi yana sauke numfashi tare da ajiyar zuciya a hankali kafin ya maida kallonsa kan Ismail a natse ya ce, Hanifa ta rasa cikin saboda ta haifi bebin da bai isa haihuwa ba kwata-kwata, hakan ne ya sa bebin bai zo da rai ba saboda bai ma gama zama cikakkiyar halitta ba. Jinin ya tsaya duk da ta zubar da jini sosai, amma ba ma buƙatar ƙara mata wani jinin saboda mun duba PCV ɗinta is normal. A yi haƙuri, hakan Allah ya nufa. Wannan jarabawa ce, idan an yi tawakkali za a cinye ta kuma za a ga ribar haka. Allah ya ba ta lafiya. An bi ƙofar baya an fita da ita zuwa ɗakin hutawa, za ku iya samun ta a can. Sake kallon Ismail yana cewa, za ka jira mu haɗo maka bebin sai a je a rufe ko? Kallon Marshal da idanuwansa suka ƙarasa sauyawa ga baki ɗaya cikin kulawa ya ce, Sorry Marshal, Allah ya ba da haƙuri ya ba da rayayye. Ita Hanifan kwata-kwata babu wata matsala a tare da ita, yanzu sai dai damuwa, don haka tana buƙatar ku ko dukan. Juyawa ya ciki ya koma don haɗo gawar bebin ya kawo. Kowa a wajen kasa kuka ya yi sai Naj da ke jin kukan na son taso mata, amma ya ƙi fitowa. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalli Ismail da ƙarfin imaninsa ya sa ya daurewa zancen sosai yana jiran fitowar Dr. Sa'id. Kasa kallon gefen Marshal ya yi, tana jin nauyin zuciyarta na ƙaruwa, ta miƙe kai tsaye ta bar wajen ta nufi hanyar ɗakin da ta san can za a kai Hanifa. Sara na bayanta, Anta Amina kuwa matsowa ta cikin kulawa da tsananin tausayawa tana sake ba wa Marshal haƙurin wannan rashin, shi da Ismail da ke gyaɗa kai cikin yanayi yana cewa, ba komai Anta Amina, na gode. Marshal kuwa kai kawai ya gyaɗa mata har lokacin yana zaune a gida a inda yake idanuwan nan tamkar za su yi aman wuta saboda baƙin ciki, ɓacin rai da kuma damuwar Hanifa. Tsayawa ta yi ita ma har a kawo bebin. Da tsananin sanyin ƙafa Naj ta tura ɗakin ta shiga, fuskar tana narkewa da ganin Hanifa, wanda tana ganin Naj ɗin ta sauke kai, wani irin gigitaccen kuka na zuwar mata. Da sauri Naj ɗin ta ƙaraso ta zauna tana rungume ta ita ma. Hawayen nata na gangarowa a lokacin. Kuka Hanifa ke yi sosai wanda yake fitowa daga tsakiyar ranta tare da ɗimbin ɗaci da ciwon rashi na cikinta. Sosai take jin wani irin raɗaɗi da zafi da ma ciwo wanda take son goge shi idan zai fito, shi ya sa ma take kukan sosai, zafin zuciyar amma ya kasa raguwa sai ma tsananta da ƙuncin ke yi. Kukan Hanifa har cikin zuciyarta Naj ɗin ke jinsa saboda kuka ne da bata taɓa irinsa ba, kuka ne mai cin rai na shiga zuciya. Tana son ba ta haƙuri amma ta kasa buɗe baki saboda tana jin ciwon da Hanifan ke ji. Ta sake rungume ta, nata hawayen na sake gudu. Kukan da take yi tuni ya fara daga hankalin Naj ɗin, ta ɗago tana kallon ta, ta buɗe baki murya a yamutse take cewa, Hanifa don Allah ki yi haƙuri ki daina kuka haka, insha Allah za ki samu wani bebin, don Allah ki daina kuka haka, kin ga baki gama warwarewa ba, kada wata damuwar ta shige ki. Wani kuka ne mai ƙaramin sauti ya kuma zuwar mata, tana girgiza kai cikin dasasshiyar murya ta ce, Naj ina son tsananin son bebi na, amma Allah bai yi zan zama uwa ba. Hanifa kar ki cire rai daga rahamar Ubangiji don Allah, Naj ta faɗa hawaye na sake gangarowa idanuwanta da suka yi jajir. Naj ba kowa ne yake da rabo da sa'ar zamowa uwa ba, ƙila ina cikinsu, duk da na ɗanɗana zamowa uwa mai renon ciki, ko a hakan na gode wa Allah.
Amma zafi nake ji da ƙunci cikin zuciyata sosai. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta sunkuyar da kai tana yi. Gabaki ɗaya jikin Naji mutuwa ya yi da tsananin tausayin Hanifa. Don kuwa ko Hanifan ba ta faɗa ba kowa ya san za ta yi ƙunci saboda tsananin soyayyarta da son haihuwa. Amma Allah ya ƙaddara hakan. Sake mutuwa jikinta ya yi da wannan yanayin da Hanifa ta dafa cikinta tana jin shin idan ta cire cikinta za ta iya shiga irin wannan halin na Hanifa na kuka da baƙin cikin rasa nata bebin? Dafa ta Sara ta yi a hankali ba ta ɗago ba ta rufe idanuwanta, hawayenta na gangarowa. A karo na farko ta ji kamar ƙaunar cikinta ta motsa a ranta. Ta sake kallon yanayin ƙuncin da yake kan fuskar Hanifa ta rufe ido tana jin ƙaunar cikinta a matsayin na uwa. Uwa mahaifiya za ta zama idan ta cire cikin ta zo kar ta cire cikin kukanta ya zo ya fi na Hanifa. Dafe kanta ta yi tana rasa tunanin yi sai ta zama kamar Hanifan ta zuru-zuru da ita saboda rashin sukunin zuci da na fili ga na Hanifa. Buɗe baki ta kuma yi a kasalance tana son rarrashin Hanifan amma ta kasa. Sai shafa mata bayan ta take tana gaɗa mata kai alamar tausayawa har lokacin hannunta ɗaya na kan cikinta da take jin kamar zai zube saboda tsoro da firgicin da take ciki. Tunanin hakan kuma shi ya fi komai saka ta ruɗu a daidai yanzu a wannan lokaci. Shigowar Marshal ne ya sa ta ɗagowa a hankali ta kalli ƙofar saboda jin ƙamshinsa da ya fara shiga hancinta. Ta sauke idanuwanta a kansa zuciyarta na harbawa da wani irin bugu tana ƙure kallonta a kan shi. A karo na farko tunanin wannan shine mahaifin cikin jikinta, shine uban da ko 'yarta. Wasu irin zafafan hawaye ne suka gangaro mata ita ta takaddarar kenan kuma ta abun kunya cikin ƙanin ƙanwarta a jikinta. Ƙanin ƙawarta a jikinta. Ta ya za ta iya kallon kowa da wannan cikin bayan kullum cikin tashin hankalinta ta ƙi aminta da auren ake. Duniya ta shaida rashin yardarta da aminta da auren, ta ya za ta iya kallon su da cikinsa a jikinta bayan ko tarewa ba ta yi ba, ta ina, ta yaya suka samu keɓewar da ta samu cikin? Da wani irin kallo za ta kalli Ajo da Madada da ta san ba za ta shiru ba, har ma ummanta da Hanifa duk ba ta san ta yaya za ta iya kallon su da wannan cikin ba. Gashi kuma yanzu ba za ta iya cutar da kanta ba ta cire cikin saboda jinsa da ta fara yi a yau kuma nan asibitin saboda gani ga wani da ta yi a yanzu haka akan Hanifa. Yanayin fuskarsa da babu wani sauƙi a cikinta kamar dai a yanda yake kame koyaushe, sai dai yau muguwar kamewar ta fita kullum wanda take wa kallon yanayin da Hanifa take ciki. Ta ɗauke idanuwanta a hankali da kansa ɗin ta sauke kai tana miƙewa daga gefen Hanifar. Ya ƙaraso yana kallon Hanifa da ganinsa ke son dawo da kukanta wanda ya fi komai cin ransa ganin hawayenta da na wanda yanzu ya fi komai takaicin kansa ɗaya kansa da ya ɓata lokacinsa. Rike da hannun Hanifa yake yana kallonta da idanuwansa cikin kulawa ya ce, nan ba da daɗewa ba za ki kuma samun wani insha Allah. Kawai ki yarda da Allah ki ɗauka wannan jarabawa ce Allah zai duba zuciyarki ya baki wani. Ki daina kukan nan. Hanki ɗinsa ya ciro daga aljihun wandonsa a hankali ya fara share mata hawaye yana ɗan ƙoƙarin sake kwantar mata da hankali fuska a kame. Anty Amina ce ta ƙaraso ita ma tana sake bata nata rarrashin. Suna cikin haka sai ga su Umma da Ajo sun iso. Motarsu daban ta Dad Alfa da Mum Malika daban. Sai ga 'yan gidansu Ismail da suka iso. Mum ɗinsa da ƙannensu biyu sai ƙaninsa namiji ɗaya na ɗakin. Gaba ɗaya dai ɗakin ya cike da 'yan uwa kowa yana fidda kalar jimaminsa saboda babu wanda abin bai taɓa zuciyarsa ba don dukkaninsu sun ƙwallafa rai a kan cikin ba kamar Hajjo da Dad Alfa saboda rashin 'ya'ya da familin Alfa ɗin suna son 'ya'ya su hayayyafa a cikin zuri'a ko don a morewa dukiyar da ake tarawa.
Yadda kowa ya damu kuma yake bayyanar da damuwarsa ya sa Hanifa daina kuka, sai dai fuskarta ƙam ba ta dubuwa, ta kumbura sosai ta yi jajir. Da ƙyar momin Ismail ta sa ta dole ta lallaɓa ta, ta sha tea da su magani. Aka haɗa ruwan zafi sosai, Anty Amina ta taimaka mata ta yi wanka ta gasa mata jikinta. Suka fito ta saka doguwar riga mara nauyi. Lokacin maraice ya yi sosai, kusan kowa ya tafi sai Anty Amina da Naj ɗin, sai Sara 'yar hannun damar Naj. Ismail ma lokacin ya sake dawowa daga gida da ya je sake kintsowa cikin wasu kayan saboda wancan sun ɓaci. Kallon Naj da idanuwanta suka yi laushi Sara ta yi ta kalli Anty Amina ta ce, "Anty Amina, ki ce ta zo na maida ta gida mana ko abinci ta ci, ita ma ba isasshiyar lafiya ne da ita ba, gashi idanuwanta sun nuna ta galabaita amma ta ƙi zuwa. Hanifan ma ga ta nan alhamdulillah ta ji sauƙi, ki daure mu je gidan ki ci abinci, ki wanka ki ɗan natsu sai ki dawo asibitin." Kallonta Hanifa ta da idanuwanta suka yi mugun nauyin kumburi, ta buɗe baki a hankali cikin kulawa a natse ta ce, "Na ji ki je gida mana ki huta, gaba ɗaya kin yi wani iri ba kyan gani saboda damuwa da gajiya. Na ji sauƙi, ba na jin komai yanzu, ki ci, ba na son ganin ki a haka zan ji ba daɗi." Ɗagowa na ɗin ta tana kallon Hanifa, jikinta na sake sanyi, ta ɗauke idanuwanta daga kanta. Tun yanzu tana jin kunyar haɗa idanuwanta da kowa ma kafin a ji aikin da ke jikinta. Cikin sanyin murya ta ce, "No, ba na jin yunwa, ko na je gidan ba zan samu nutsuwa ba, zan zauna ɗin a nan." Na ji kar ki kamanta fa. Tun da safe kika fita ba daga gida kika yo nan ba, dole kina buƙatar samun hutawa. Sara, please, na ce zan zauna a nan. Anty Amina ce ta katse ta da cewa, "Aka ce ki je ki dawo mana." Marshal ne ya shigo ɗakin tare da Ismail da Dr. Sa'id lokacin har an yi sallar magariba. Kowannensu yana zuba nasa kalar ƙamshin turaren, amma gabaki ɗaya nasa ya take nasa ƙamshin ya cika ɗakin. Yana sanye da jallabiya fara ƙal, da alama wankan maraice ya yi, ya nufi masallaci, daga can ya yi asibitin. Idanuwansa na kan Hanifa da take zaune kan gado, duk jikinta a mace ta yi sanyi. Wasu magunguna Dr. Sa'id ya kuma rubutawa cikin folder ɗinta tare da mata wasu tambayoyi yana rubutawa cikin folder ɗin, ya signing ya rufe yana ajiyewa. Ya kalle ta cikin kulawa da bata ƙwarin gwiwa ya ce, "Ki sake, insha Allah rabo na zuwa a gaba, ki ƙara haƙuri. Kin gane?" Gyaɗa masa kai ta yi a hankali tana cewa, "Thank you, Dr. Sa'id." Ɗan murmushi ya yi mata kafin ya mai da kallonsa kan Nash da ta yi mugun laushi saboda har wani irin jiri mai ƙarfi take gani daga zaunen. Cikin kula da mamaki ya ce, "Naji, ya kamata fa ki je gida ki samu hutawa da abinci. Dan ba lafiya kike ba, kin san kuma yanayinki. Ke ma masu ciki ba a son suna saka damuwa irin haka." Kallon Marshal yana cewa, "Ina ga ya kamata ka kai ta gida, yanayinta ya nuna ta galabaitu sosai." Tsit ɗakin suka yi, kowa wutarsa ya ɗauke masa, musamman Hanifa da Anty Amina da su kaɗai ne ba san da cikin ba sai Ismail, amma shi mai cikin ya sani yau ɗin, sai Sara da tafi kowa sanin komai. Ba tare da Anty Amina ta sani ba ta ce, "Waye mai cikin?" Kallonta Dr. Sa'id ya yi, sai a lokacin ya lura da yanayin kowa yake fahimtar ba kowa ne kenan ya san da maganar cikin ba. Ya ɗan juyo yana kallon Naji da ta yi zuru ta kasa ɗagowa jikinta a matuƙar sake. Ya yi ɗan gyaran murya yana kallon Anty Amina ya ce, "Tana buƙatar zuwa gida ko ma yaya ne." Ya juya ya nufi ƙofa zai fice, Marshal ya ɗago, sai a lokacin ya kalle ta lokacin da take buɗe baki jiki ba nauyi ta ce, "Lafiya ta ƙalau, bana jin komai, zan zau." A karo na farko da kowa ya ji tsawar Marshal da ba Naj ɗin kawai ba, Hanifa ma da Anty Amina sai da suka sha jinin jikinsu suna kallon shi cikin tsananin mamakin ganin ɓacin ransa shi ma a karo na farko, da wani irin kallo da ke sake saka mata shakkar halin da take ciki. Yana ɗauke kai da kallon ta ya ce, "Ki tashi ki koma gida yanzu. Anty Amina, ku maida ta gida, kar ta sake dawowa asibiti, ta zauna a gida." Yana faɗar haka ya miƙe ya nufi ƙofa, ta ɗago tana bin bayansa da kallo, zuciyarta na tsalle. A hankali ta buɗe baki za ta yi magana.
Anty Amina ta tare ta da cewa, "Tashi mu je, kin ji abin da ya ce ai." Hanifa kuwa kasa shiru ta kalli Naj ɗin da ta miƙe ta sha gabanta. Ta sha gabansa za ta yi magana, jiri ya ɗibe ta, ta yi baya za ta faɗi. Anty Amina da Sara suka zaburo za su tare ta, amma ya riga ya tare ta ta hanyar riƙo ta yana mata wani kallo yana sake ɓoye fushinsa a kanta ya ce, "Ke kanki baya ɗaukan magana ɗaya mai sauƙi ko? Ki ajiye wannan shirmen ki je gida, idan kuma kina shirin komawa wajen cire cikin daga nan to shi kenan sai na sani. Idan wani abu ya samu cikin nan za ki san waye ni. Na yi tunanin banzan tunaninki bai kai ki tunanin cire ciki ko a jikinki ba, amma har za ki iya zuwa wani asibiti tunda nan Dr. Sa'id ya ƙi yarda da manufarki saboda ke ce kika fi kowa shekara a duniyan nan ko? Haka ki sa a ranki wani abu ya samu cikin nan za ki ga abin da ba kya so. Ɓace min da gani." Cikin ruɗu da mamaki Anty Amina take kallon Naj da ta gama jiƙa fuskarta da hawayen baƙin ciki. Ta yaya ya san da cikin har ya san ta yi niyyar zubar da shi? A asali Anty Amina ta ce, "Naj, ciki ne da ke kike son zubarwa?" Cikin tsananin hawaye ta ɗago tana kallon fuskarsa da ke a haɗe babu sauƙi ta ko'ina. Ta buɗe baki ta ce, "Ban aikata." Wani mawan mari ne ya sauka a fuskarta wanda ya sa ta faɗuwa zaune da sauri. Hanifa ta sako daga gadon ta ƙaraso ta riƙe Ummu da ba san da isowarta ba sai da ta marin. Dr. Sa'id ma da Ismail matsuwa suka yi suna ba wa Umman haƙuri, duk da ba kowa ya shiga mamakin jin abin da Naj ɗin ta so aikatawa. Wasu sabbin hawaye ne suka tsinke wa Naj, ta kasa ɗagowa tana sakin ƙaramin kuka a hankali. Ya runtse idanuwansa tare da ɗan sake kama fuska, ya kamo hannunta da ya damƙa cikin na Anty Amina yana cewa, "Ki kai ta gida kawai." Bai so zancen ya fita haka ba, ya so ya bar shi a tsakaninsu, amma ta ja zancen ya fita saboda rashin jinta. Umma kallonta take zuciyarta na zafi da tururi, ta ma kasa cewa komai saboda zuciya da ta gama cinta. Hanifa ta kama hannun Umman suka isa bakin gadonta ta zauna tana buɗe baki a hankali ta ce, "Umma, don Allah ki yi haƙuri, kar ki yi irin wannan fushin. Addu'a za mu taru mu yi mata. Ta yi laifi babba kan wannan karan, amma don Allah kar a yi fushi da ita ta shiga damuwa kuma wani ciwon ya shige ta tunda har dai akwai cikin." Fuskarta Anty Amina ta yi, Dr. Sa'id da Ismail ya bi ta yana cewa, "Ki bi ta hankali saboda yanayin ta mana." Ƙala ba ta samu cewa ba, wuce sun ta yi saboda zuciya da ta gama cinye ta ita ma. Sara da duk ta gama shiga rikita-rikita ita ta isa motar Naj da suka zo da ita da sauri. Anty Amina ta buɗe baya ta tura Naj ɗin da lokacin take kuka sosai na abin duniya da ya rubto mata na tonon asiri cikin dare guda. A mota babu abin da Anty Amina ke sai tsakin baƙin ciki akai-akai. Tana jin ba don cikin ba kamar ta rufe Naj ɗin da mugun duka da zagi ma. Suna isa gida Sara na yin fakin ta fito. Naj ta yi gaba ta shige gidansu, tana jin ba za ta iya shiga gida ba ta haɗa ido da Hajjo da maganar cikin. Bayan ta Anty Amina ta bi Sara kuma da motar ta nufi gidan Alfa ta shige, ta yi fakin ta fito ita ma jiki duk a mace da yunwa da damuwar halin da Naj take ciki. Sashen Hajjo ta nufa kai tsaye, cikin sa'a Hajjo na falo tana jiran Alfa da za su asibiti tare. Sara ta ƙaraso tana gaida ta cikin girmamawa kafin ta miƙa mata key ɗin motar Naj ɗin ta fice. "Hajjo, ga key ɗin motar Naj, zan tafi gida sai da safe. Asibitin kika baro ta ne? Ba za ta dawo ta huta tun safe fa ta fita?" Shiru Sara ta yi tana ɗan jin nauyin faɗawa Hajjo, sai dai gwara ta faɗa mata saboda yau idan wani bai je ba dattijo zai iya yi wa Naj dukan fulawar biredi. Ta daure ta ce, "A'a, tare muka dawo, tana nan gidansu, akwai matsala ne?" Tun asibiti ummanta ta fara shiru tai tana kasa faɗa. Da zallar mamaki Hajjo ke kallon ta tana cewa, "Me ya samu Najiman? Matsala kuma wace iri?" Miƙewa dai ta yi ganin yadda Sara ke ƙaf-ƙaf da ido.
Tana ƙin faɗar abin da Najima ta yi, ta nufi ƙofa tana cewa Ruƙayyat ta shiga gidansu Najima. Sara ba ta bi ta ba, ta wuce gida tana fitowa. Ko da su Anti Amina suka shiga gida, na ji ɗakin ummansu take neman shigewa, Anti Amina ta jawo ta. Ba ta tsaya ko ina ba sai gaban dattijo da ke zaune tare da Dada suna maganar auren Asma'u da za a zo tambaya. Dattijo ya dago yana kallon Naj ɗin da ke kuka lokacin kafin ya kalla Anti Amina ya ce, ita kuma wannan ya aka yi da ita ne? Ta sake gudowar ne, ba ta son auren? Numfashin takaici Anti Amina ta saki kafin ta ce, ciki ne da ita shine ta je cirewa ba tare da sanin mijinta ba. Yau da ya har ta kai ƙarshen haƙurinsa sai da ya bayyanar. Wani irin kallo dattijo ya yi wa Naj ɗin yana ɗan gyara zama ya mai da hankalinsa kan Anti Amina yana sake tambaya. Cikin rashin gane bayaninta na farko ya ce, ta samu ciki ne ko kuwa? Sake mun bayani. Dattijo, ciki ne a jikinta za ta zubar ba da sanin mijinta ba, haka ma ba da sanin sa Hajja ba. Wani irin salati mai ƙarfi da ta saki tana kallon Naj da idanuwanta waje cikin ɗaga murya da mamaki ya gama ta ta ce, ‘yar nan ciki gare ki? Dama ashe kin gama daidaitawa da mijin kike zuwa nan? Dan kin gama raina mu kike zuba mana hauka kullum ba kya so ba kya so. To uban waye miki cikin? Ko kuwa shi ma mu ne muka yi miki dole? Yau ga 'yar banzar yarinya. Hajjo da ta iso ta kuma ji abin da ake faɗa ta yi saurin janye Naj ɗin tana kallon dattijo da ya gama sikewa da wani irin mummunan baƙin ciki da takaicin Naj ɗin. Ta kalle su dukansu ta ce, haba mana dattijo, wannan abin ba abin da za a yi ta tonawa ba ne, don Allah a bar maganar har a samu zuciyoyi su lafa. Najima, mu je gida. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.